Rabuwa ce sanadi. Babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki yi haƙuri 'yata, komai muƙaddari ne daga Allah. Dama Allah haka ya shirya. Ki yi haƙuri kin ji? Sai dai ban sani ba idan na miki katsalandan a rayuwa wadda nake ganin shine kaɗai zai sa na huce haushi na haɗa ki da Muntari. Duk da na san ba kya son sa. Dum ta ji ƙirjinta ya buga. Ta ɗago ta ce, tabbas baba, ba sai na yi tunani ba. Ni ai ikon ka ce, ka yi duk abin da ya dace da ni. Ka cancanci hakan, insha Allahu zan yi biyayya a gare ka. Daɗi ne ya kashe shi. Ya ce, Allah ya yi miki albarka Hansai, ya ba ku zama lafiya. Tashi yayi ya fita. Ita kam Hansai ji take numfashinta na gudu, tana kamo shi. Auren nan zai yiwu kuwa? Ya rayuwar Hansai za ta ci gaba da kasancewa? Anya Hansai da Muntari za su haƙura da juna kuwa? Gwamma fa? Ku dai ci gaba da bin labarin ku ji. A haka numfashinta ya yi ta neman kubcewa. Ta kwanta a hankali ta samu natsuwa har bacci ya kwashe mata. A ɓangaren Muntari kuwa, tunda ya rufe ɗakin ya kwanta kamar matacce, sai tunanin rayuwarsu da Hansai yake. Zumbur ya miƙe. Lokacin ƙarfe 9 na safe ya fita. Gwaggo na ganinsa ta ce, Muntari. Bai waiwayo ba, sai ma ƙara sauri da yayi. Bai zame ko ina ba, sai bayan dutsen da suka saba haɗuwa da Hansai. Nan ya ƙurawa wani gun da Hansai ke zama. Ya ce, tabbas ba zan iya rayuwa babu ke ba Hansai. Kamar wani ƙaramin yaro yana magana. Ya za a yi min haka? Mai yasa sai da na sa rai da ke za a hana ni ke? Wallahi ina son ki. Haka yayi ta magana kamar zautacce. Mudi kuwa wajen ƙarfe 10 ya shiga gidan. Da sauri Gwamma ta tare shi. Zo nan ɗan Gwamma. Nan ya bi ta ɗaki suka zauna. Ta ce, abin da zan gaya maka, ka saurare ni. Ka san kuwa malam ya ce zai haɗa ka aure da Hansai? A miƙe ya tashi. Kamar ni a ce zan auri Hansai? Ba za ta saɓu ba. Gwamma ta ce, yauwa, haka nake son ji. Ina za ka iya da ita? Yarinya da ba a san asalinta ba. Ko da malam ya maka maganar ka ce ba ka son ta. Ganin wucewar Hansai, Mudi ya bi ta da kallo. Shi kam ya san Hansai na da kyau, ga jikinta na burge shi. Wani tunanin ya canza, ya juyo. To mama, ki bari kawai na aure ta mana. Ai ba damuwa. Gwamma ta ɗaga kai. Lalle ka cika shashasha. To wallahi sai na yi maka baki akan hakan. Kai me za ka yi da yarinyar da ta gama tambaɗewa? Mudi ya ce, to mama, ba damuwa. Ni ma dama ba wani son ta nake ba. Kawai dan na ga baba ya ce dole ne. Tashi yayi ya fita. Suka haɗu da Hansai a soro. Ya ce, ke zo nan. Zuwa ta yi ya nuna ta da yatsa. Ki fa gane ni, ni ba sa'anki ba ne. Nai miki zaura. Me zan da ke? Gwanda ma ki ce wa baba ba kya so na. Dan in ba haka ba, wallahi za ki gane kuranki. Hansai ta ce, idan ba biyayya ba, ni ma me zan da kai? Wallahi darajar baba ka ci, zan aure ka ne. Kuma wallahi ba zan taɓa cewa ba na son auren ba. Kai mata hauri yayi, ta yi baya tana kuka. Dama da hijabi ɗinta. Kawai sai ta zarce bayan dutsen su. Tana zuwa ta zauna da abin busa ɗinta. Tana yi, idon tana ɓulɓulo da hawaye, domin ta tuno Muntarinta. Kamar a mafarki ya ji sauti. Firgigit ya miƙe daga baccin da ya kwashe. Can ya hango ta daga kan bishiyar, ya je kusa da ita ya tsaya, ya ce, Hansai, an raba mu ko? Da sauri ta juyo suka haɗa ido. Ta ce, Muntari, yanzu shikenan mafarkinmu ya zama ba gaskiya ba? Muntari ya ce, ni kam ba zan iya rayuwa babu ke ba. Hansai ita ma ta ce, ni ma haka Muntari, amma ba yanda muka iya. Kuka ne ya kubce mata. Da gudu ta yi baya, ya bi ta. Suka tsaya, ya ce, har abada Hansai, ke ce masoyiyata, ina son ki so na gaskiya. Dama za su amince da auren namu, da mun yi aure. Ta ce, Muntari, mu fawwala wa Allah, shi ne zai iya mana. Haka suka yi ta hira, suka rabu cike da ƙaunar junansu kuma cike da ƙunar rai.
Bayan kwana 2 an yi rigingimu a gidan inda Gwamma ta ƙeƙashe, Baba ma ya kafe akan dai sai an yi wannan auren. Yau ma da take tsaye tana tunani, yo wai ni ko maganin da boka ya ban baya aiki ne? Naga malam baya yarda da maganata. Nan ta je ta duba kwanon ajiyarta. Mamaki ne ya cika ta ganin maganin da bokan ya bata. Tace ko dai ba shi na zuba ba ne ba? Lalle dole mana malam yana min musu. Da sauri ta ɗauka mayafinta ta fita gidan Delu ta nufa. Zuwanta ta sanar da ita. Shine Delu ta ce yanzu shikenan kin ɓata aikin ki da kanki. Gwamma ta ce to ni ya zan yi yanzu? Delu ta ce ki kawo wani kuɗin na koma ya haɗa wani. Gwamma ta ce ni kam wallahi ban da kuɗi, sai dai ki ranta min ki je min da su. Ta ce ba matsala zan baki. Nan suka ƙarƙare. Ta je anjima. Haka ta tafi tana surutai a hanya ita kaɗai. Wajen ƙarfe 8 na dare sai ga Delu har ta je gun bokan. Gwamma suka kulle a ɗaki ta ce gashi boka ya ce ki tabbatar a yau da daddare kin yi amfani da shi. Hayaƙi zaki yi kamar turare. In dai suka shaƙa kin samu kansu gabaki ɗayansu. Da rawar jiki Gwamma ta ɓoye a zaninta suka yi sallama da Delu ta tafi. Bayan ɗan lokaci ta turara hayaƙin duk suka shaƙa gabaki ɗayansu. Washe gari kuwa malam ya tsare Mudi ya ce kaga yau saura kwana 2 ɗaurin aurenka. Mudi ya kaɗa baki ya ce baba ni bana son auren nan fa. Gwamma da ke ɗaki ta ce yauwa yaron kirki. Baba ya sunkuyar da kai, yanzu kai baka ji kunyar gayan maganar nan ba ko? Ai shikenan, dama ai babarka ce tace bata so, kuma na san ita ta kitsa maka, amma komi mutum yayi shi za a yi mishi insha Allahu. Mudi kam wata jakar bag ɗin kayan shi ya ɗauko ya ce baba ni na tafi Lagos neman kuɗi. Baba dama yau na tsara tafiyata. Gwamma ta fito, yauwa Mudi yau ka biya ni. Baba ya ce ni kam ina umartar ka a matsayina na mahaifinka kar ka je, duk da na san baka maida ni komai ba. Gwamma ta ce wallahi sai ya je. Mudi ya ɗuri jaka ya ce a can zan haɗu da Lawandi, ya fice. Gwamma ta yi shewa a hayye yaraye nanaye. Kuka Hansai ke yi saboda tausayin baba. Ta ce baba ka yi haƙuri. Baba ya ce ba komai Hansai, ina alfahari da ke, Allah ya baki miji nagari. Ya tashi ya fita. Haka malam duk ya sanar da an fasa ɗaura auren nan. Gari ya hau tsegumi, ana ta gulmace-gulmace. Ko fita Hansai ta ƙi yi, sai a fara ga Hansai mai baƙin jini. Da kuka take dawowa gida. Sai da malam ya je ya yi wa tufkar hanci sannan aka sakar mata mara. Ƙanin Maigari ne da ke zaune a Kano ya zo, mai suna Alhaji Salisu. Shi ya tashi a hannun ƙanin babarsu Maigari, to ita a birni take aure, shi yasa ta ɗauke shi. Ya tashi yayi boko, yanzu hakan yana aiki a NNPC, manaja ne. Yana da 'ya'ya mata guda biyu da Allah ya bashi. Zuwansa gidan ya tarar ana taƙaddama akan Muntari, kan ya kafe ba zai auri wata lantana da Gwaggo ta kawo ya aura ba. Ya ce tunda an raba shi da Hansai ba 'yar da zai aura. To ganin hakan Alhaji Salisu ya ce zai tafi da shi can birni ya ci gaba da karatunsa. Jin an ambaci karatu ya sa ya amince zai bi shi. Misalin ƙarfe 9 na safe shirinsa ya yi tsaf, ya haɗa jakarsa. Tunani ya yi dole ya yi bankwana da Hansai. Hakan ya tashi ya tafi gidansu. Ikon Allah, a daidai lokacin Hansai ta fito, turus ta yi suka ƙura wa juna ido. Nan ya ce zo mu je bayan dutse. Haka kuwa aka yi, ta bi shi a baya har suka je. Nan ya zauna ya ce Hansai birni zan tafi. Dafa ƙirji ta yi ta miƙe, na shiga uku. Muntari ya ce gwanda na tafi, idan na zauna ina ganin ki zuciyata za ta iya bugawa, saboda na san an raba mu. Soyayyarki tana nan a raina, ke ce ta farko da nake so. Hansai ta ce rabuwa da kai shine sanadin cin fuskar Da nake fuskanta daga gun mutane. Da an mana aure da kai, da hankali na kwance, ba wanda zai min haka. Kuka ta kuma fashewa da shi. Wallahi ba zan so kowa ba sai kai. Shima da ƙwalla ya fito mai, yana jin zuciyarsa kamar zata fashe. Hansai, da ina da dama da sai na gudu munyi aure, amma ba dama. Sannan na ma fasa tafiya birnin ma, zan zauna na jajirce har su yarda su bani ke ko? Hansai ta miƙe tsaye. Muntari, kar kayi hakan, ka tafi kawai. Allah ya ƙaddara saduwar mu gabaki ɗaya. Kallonta yayi da siririn hawayen da suka zubo mishi. Yace idan da rai da rabo, Hansai, in dai da rabo a tsakanin mu gaba zamuyi aure insha Allah. Murmushi tayi. Allah ya sa. Nan suka tafi a tare. Sun zo kwanar su ya ga mai gari da Alhaji Salisu an saka jakarsu a mota. Kuka ne ya kubcewa Hansai. Mai gari ya kwaɗo mai kira. Tafiya yayi yana waiwayen Hansai. Mai gari ya ce au, gurin yarinyar can kaje? Iyayen naci? Ai gwanda ka tafi birnin, kowa ma ya huta, soyayya ba alkunya. Dariya Alhaji Salisu yayi ya ce zamani ne ai, amma mai yasa baku bashi auren ta ba? Mai gari ya ce yarinyar ce ba asali. Daidai lokacin Muntari ya ƙaraso. Mai gari ya ce tafiya zaku yi? Idonsa yayi ja ya ce baba, na fasa. Mai gari ya ce saboda ka ga ƴar gwal ko? To dole ka tafi. Shar shar hawaye ke sauka. Ya tashi ya shiga gida don sallama da Gwaggo. Wata takarda ya ɗauko da wata leda. Bayan sun yi sallama da Gwaggo. Ɗahiru ƙaninsa ya bawa ya kai ma Hansai. Tana nan tsaye inda ya barta. Can ta tusa hijabi a baki tana kuka. Sai da ya tsaya ya ƙura mata ido, ya share hawaye, ya shige motar. Mai gari ya ce Allah ya kiyaye, ya ba da sa'a. Ganin an tada motar, Hansai ta durƙushe a gun tana kuka mai tsuma zuciya, tamkar an ce baba ya mutu. Muntari yana gano ta, ji yake kamar yayi tsalle ya kamo ta. Ɗahiru zuwa yayi ya miƙa mata. Gashi inji yaya. Da sauri ta karɓa. Sai da ta ga tafiyar su sannan ta tashi kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, ta shiga cikin gida. Gwamma na ɗumamen tuwo tace ke zo nan. Ko kallon ta bata yi ba, ta shige ɗakin Jummai. Zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Allah sarki soyayya. Sai da Hansai ta yi kwana 2 tana ciwon love. Hankulan su malam a tashe. Allah da ikonsa ta samu sauƙi. Haka nan Gwamma ta buɗe shafin musgunawa Jummai da Hansai. Tunda yanzu ta shanye malam baya iya taɓuka komai, ko ya ga abu bai yi ba, da yayi magana zata hayayyako mishi. Hansai kuma a ɗan lokacin nan ta gane shayi ruwa ne, don azabtuwa da take, domin Gwamma ta buɗe mata wuta sosai. Yau ma da ta tashe ta tana bacci, ke ke, tashi ki zo ki min tallan zogale. Mutsutsuke ido tayi. Gwamma tace banza gansaƙai da ke, ni tashi ki tafi. Hansai tace talla kuma? Ni ai ban iya ba. Gwamma ta kai mata duka. Yaran gari da ke yi kin fi su ne? Tashi Jummai tayi ta shiga ɗakin. Haba yaya, wani irin talla kuma? Ai kin san ba a yi a gidan nan ba. Gwamma tace to kan Hansai za a fara. Haka ta taso ta sa ta a gaba. Wata jibgegiyar langa ce ta ɗora mata. Malam ne ya fito. Jummai tace saboda Allah malam, a ce kamar Hansai za a aike ta talla. Malam ya ce haba dai, ai bai dace a yi ba. Gwamma tace wallahi ba zan asara ba, dole ta je. Malam ya ce to shikenan. Hansai, Allah ya kiyaye, kiyi haƙuri. Ya fita. Jummai na mamakin canzawar malam. Kwanakin nan sam kamar tsoron Gwamma yake, baya tanka mata. Haka dai rayuwa tayi ta tafiya. Yau fari gobe baƙi. A cikin hakan ba irin taskun da Hansai bata shiga ba, saboda malam yanzu bai fiye magana ba. Haƙuri ne ya zamo tushen rayuwar Hansai. Bayan shekara ɗaya. Garin Abuja, Sumi ce tsaye tana jijjiga. Ke Kandala, ta ƙwala kiranta a karo na biyu. Jikinta na rawa ta taho. Gani Anty Sumi. Tsaki ta ja. Wato na baki wanki baki ba. Ina kika tsaya? Mopping na yi wa Antin Mubarak. Sumi ta ce a wajenta kike ko gun Umma? Au gun Umma, To kar na ƙara ganin ki a can. Gashi can, ki je ki wanke min kayana gaba ɗaya. Jiki na ɓari ta tafi. Ita kam Sumi side ɗin Anty Rabi ta je, tana zaune tana karanta novel ta tsaya. "Anty, saƙo daga Umma, ta ce a daina arar mata 'yar aiki because ba ke kika ɗauke ta ba." To masu sauraro.